Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, ‘yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka tare da su a wannan gurin maulidi mai albarka, musamman wanda suka shirya wannan taro da 'yan kwamiti da duk wanda suka halarto, maza da mata, yara da manya, ina karanta mana sallar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa mu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna gode masa akan haka, muna ƙara gode masa. Ko da yake ita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ta kasu gida uku: akwai farko, akwai ƙarshe, akwai tsakiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: khairu ummati awwaluha wa akhiruha, wa bayna zalika nahjun a'waj, la hum minni wala ana minhum. Tanbihul azkiya li Sheikh Ibrahim Yasir radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyu a al'umma ta farko da ƙarshe, tsakanin farko da ƙarshe akwai wani gwadabe karkatacce, wannan ba ni ba su, ba su ba ni. Allah ya tsare mu. A farkon nan su ne ya faɗe su a hadisi da ya ce: khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum. Mai ruwa ya ce ban sani ba ya ƙara na uku ko kuma ya tsaya a na biyun, namanta. Fiyayyu a al'umma, fiyayyen ƙarni, ƙarnin da nake ciki, shine shekara 100 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, wanda wannan shine jauharin zamani, babu zamanin da ya fi shi, shine zamanin da ya gyara gaba ya gyara baya. Albusiri yana cewa: tatabaha bikal usuru wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u. Ma'ana zamuna suna alfahar sai ya da kai ya Rasulullah, zamani bayan zamani. Zamanin da manzo Allah ya rayu ya fi kowane zamani, shine jawharin zamani, shine zamanin da Allah ya rantse da shi: la amurka innahum lafi sakaratihim ya'mahu. To daga wannan zamanin sai kuma zamanin da yake biye, sai zamanin da yake biye. Da haka zamanin da manzo Allah ya rayu shine zamanin sahabbai, wannan karni shekara 100 ɗin nan. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hazu kasba safi, sun taro karar rigaye. Mu sai dai haƙuri, sai dai mu so su. Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu anhu yana cewa: wa a'maluna ma'ahum kama qala shekuna ka dairil qafati ma'a dabibi min wailati. Wai Shehu Tijjani ne yake cewa mu in an haɗa mu da sahabbai, to kamar tafiyar tsuntsun durwa ne da kuma diddiƙan tururuwa wajen sauri. In an haɗa aikinmu da na sahabbai haka yake, kaga ba haɗi kenan. Wannan fa Shehu Tijjani ke faɗa haka, ba mu ba, a'a, shehun mu Shehu Tijjani ke faɗa haka. Kaga mu in an haɗa mu da tafiyar sahabbai, mu namu a tsaye yake, su kuma nasu tsuntsaye shine tsuntsun durwa ɗin nan, ko ka ce jirgin sama. Da haka Allah bai yi mu a zamanin sahabbai ba, Allah dai ya yi mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu ga wanda suka ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbai. Kai, ba mu ga wanda suka ga wanda suka ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, su ne tabi'ai. Dan Allah bai mana haka ba. Babu shakka, wato da an mana wancan din, lalle wannan darajar kan ba karama ba ce ba. To amma Allah bai mana haka ba saboda hikimarsa. To sai Maulan mu Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu yake cewa: wa inni wa in kuntum akhira zamanihi la arju bisharati al-amin bi sahbihi, sayati zamanu la yazalu wa ummati wa ma qala fi Isa sulul hizbihi. Ke ya ce ko da yake ni na zuwa ƙarshen zamani ban zamo cikin sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba, to amma dai falalar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya ƙarni ukun nan ta tsaya ba. Akwai wasu bisharori da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam wanda za su fito a ƙarshen zamani.
Shine sayati zamanu. Wato nan Shehu yana ishara zuwa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce sayati zamanu al-aqibu fihi bidinihi kal qabid ala al-jamr lil amil fihi ajru 50. A wani hadisi ya ce inna min wara'ikum ayyama sabri lil amil fihinna ajru 50. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sanu wani zamani zai zo, wato wanda ya riko da addininsa kamar ya yi riko da garwashin wuta ne. Ashe zamanin mu ne wannan zamanin namu, in ka riƙe addinin ka gangan, a kawo maka hari ta waje, a kawo maka hari ta gida. Na waje suna yaƙan mu kafirai makiya musulunci, nan ma ga wasu munafukai cikin addini su ma kullum suna zagin mu, a ce muku mushrikai, a ce muku ɗan bid'a, a ce muku kaza. Kullum wanda ya riƙe addinin sa kamar ya riko da garwashin wuta ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya aiki a wannan lokacin za a ba shi ladan mutum 50. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mutum 50 daga cikin mu ko daga cikin su? Manzo Allah ya ce bal minkum, bari dai mutum 50 daga cikin ku. Wannan har Albanin Zariya, ba na Zariya ba, har Albanin Albaniya ya inganta wannan hadisin, ya ce ingantacce ne. Mutum 50 daga cikin ku, mana za a ba su ladan sahabi 50, in ji Annabi Muhammad. Sai Shehu Ibrahim ya ce to muna ƙaunar wannan bisharar ta zamo cikin mu ne da mutane na radiyallahu anhu. Sai ya ci zamani la yazalu wa ummati, da faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tazalu qa'ibatun min ummati zawirina ala alhaqqi la yadurruhum man khalafahu. Wasu jama'a al'umma ta ba za su bushe ba, suna masu wato ababen taimako akan gaskiya, wanda ya saba musu ba zai cuce su ba. Tun da ake wanda suke saba wa sufaye suke saba wa sufaye, ake zagin maulidi, ake zagin ɗariƙu, ake kaza, bai taɓa sawa mun bari ba, bai taɓa sawa ba. Ƙarshe dai maulidi har waɗanda da suke zagin maulidi sun da suna cewa wasu ma sun fara zuwa maulidin. Wani ya je maulidi a Abuja ya ce ni ɗin nan da nake da kyakkyawar fahimta, akwai wasu iri na su ma suna so su je maulidin amma suna tsoron mabiyansu. A haka ya faɗa ko a social media, ya ce suna nan da yawa sun fahimci maulidin nan gaskiya ne, amma kuma tsoron timbe na mabiya ya hana su je. Da Allah muna kiransu da Allah su rabu da mabiya, su yi aiki don Allah, ba ruwansu da mabiya za su ji daɗi ko ba za su ji daɗi ba. Su ma su zo ya ba mu sunayensu da Allah ya fara gayyato su maulidai, su ma suna zuwa kamar yadda shi ya rufe ido yake zuwa. An fahimta? Da haka manzo Allah ya ce wanda ya saba musu ba zai cuce su ba. Shehu ya ce to wannan su ma muna sa ran wannan bishara. Wa ma qala fi Isa suluwul hizbi, da abin da manzo Allah ya faɗa akan sha'anin Annabi Isa ko la yadrikanna al-masihu min hadhihi al-ummati aqwaman innahum lam yuthlukum aw khairun minkum. Annabi Isa zai zo ya riski wasu mutane matsayinsu kamar ku suka sahabbai ko ma sun fi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa ya rabbi fasluk bi wa hizbi siratahu walau kana qabdul jamri fi qafwi na ji. To da haka yan uwa, ko da ba mu zama sahabbai ba, ba mu zama tabi'ai ba, ba mu zama tabi'u tabi'ina ba, to dama ba ta kare ba, akwai shauran dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi, wallahi dai hadisin nan mu a iya duban mu ba mu sani ba, idan kai maƙiyin maulidi kana da wani duban zo ka gaya mana, amma dai mu a iya duban mu hadisin nan ya hau kan ƴan maulidi cif da cif, kuma hadisin sahihun la gubara alai, hadisi ne ingantacce, ba wani kokonto da zaka zo ka ce ai hadisin ma bai inganta ba, ai kaza kaza. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa shauqa wa shauqa ikhwani ikhwani. Yana zaune da sahabbai sai ta yi ya bege na, ya bege na, sai ta yi ƴan uwana ƴan uwana. Su sahabbai larabawa ne, sun san me ake nufi da kalmar shauƙu. Idan yanzu kana Kano, in ka ce ina shauƙin Madina, to haka za ka faɗa, saboda ba a Madinan kake ba. A cikin Madina in kana cikin ta ba za ka ce kana shauƙin ta ba, dan a ciki kake. Wato abin da baya kusa da kai shi kake begensa. To tun da manzo Allah ya ce yana begen ƴan uwansa, da sahabbai ne ba zai yi amfani da kalmar shauƙu ba. Sahabbai sai suka gane ba su ba ne ƴan uwan nasa.
Sai sahabbai suka ce, ah ya Rasulullah, alasna ikwanaka? Au dama ba mu ne ƴan uwanka ba ya Rasulullah? Ce eh, bal antum ashabi, a'a ku sahabbaina ne. Wai bal din an ce wannan lil intiqali, yawa bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, kun fi ƴan uwana. To su waye ƴan uwan? Sai ce ƴan uwana allazina lam yatu ba da ai ko yin su ba su zo ba, su bayyana ba. To ya za a yi mu gane su, me ya siffar su? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Ai su ƴan uwana bari ku ji siffar su, ɗayan su yana so ya ganni so ɗaya, ɗayan su ya ganni so ɗaya, ya ba da ahalinsa, ya ba da dukiyarsa. Ma'ana dai da za a tara su a ce ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani guri, amma ba wanda zai shiga ya gan shi sai ya ba da dukiyarsa, sai ya ba da ahalinsa, sannan zai shiga ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam so ɗaya. Manzo Allah ya ce wa'annan ƴan uwan nawa za su bayar su ganni so ɗaya. To da Allah ƴan uwa mu tambayi kanmu. Na san dai maulidin nan tun jiya na gani a social media ana wannan shirye-shiryen tun a jiya. Saboda haka kenan an kashe jiya, an kashe yau, ana kashe kuɗi ana wannan shirye-shiryen don me? Don a zo a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yabe shi, a faɗi tarihinsa, a faɗi girmansa, ba don a zo a gan shi ba. To yanzu wanda suka yi wannan, in aka ce musu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko me ake bayarwa za su bayar. Sannan mu a nan mu tambayi kanmu, da Allah aka ce ga manzon Allah a cikin gidan nan, amma ba wanda zai shiga sai ka ba da ahalinka, sai ka ba da dukiyarka, sannan za a bakka ka shiga ka ga manzon Allah su ɗaya. Dan Allah ina tambayar mu, bari ma in ci bakin mu gaba ɗaya, in ci mana tufa ba albasa ba. Duk cikin mu nan hatta yaran nan ƙananu wallahi za su yi layi da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan idan ba masu maulidin ba, su waye masu wannan shauƙin, masu wannan begen? Yanzu nan ba manzon Allah za a gani ba, duk an zo an taru, labarinsa za a ji. To ina ga kuma ganin sa za a yi. Kai da Allah mu cire batun ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina wani jaki na manzo Allah da ake ce masa ya akuru, wanda manzo Allah yake aikensa ya je ya kira masa sahabbai, ya tura shi ya ce je ka kira wani. Wannan jakin ya tafi ya je ƙofar gidan wannan sahabin, in sahabin ya fito ya gan shi ya san manzo Allah ne yake kira, kawai zai taho. To yau a kaddara wannan jakin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce shi ne a Kano, amma sai an ba da kuɗi za a ga wannan jakin. Wallahi yau Kano sai ta yi cikakken, sai ka rasa ta inda za a shiga Kano, gabar da yamma, kudu da arewa, duk masoya manzo Allah wallahi za su zo su cika dan ganin wannan jakin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In ka ga wanda bai zo ba sai mutanen, a mutanen ba za su zo ba wallahi. Sa za su ba kwanan nan an kawo dutsen Uhud ba, suna ta zagi suna ta suka. An kawo gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta zagi suna ta suka. To wallahi ko nan Allah ne ba za su zo ba, saboda ba a musu arzikin hakan ba. Da haka yan uwa, abin da yasa na ja wannan dogon magana shine ina so mu gane ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana, mu gode masa a kanta, mu roƙi Allah kuma ya dawwamar da mu akan wannan baiwa. Da haka ko da mun zo a ƙarshen zamani kan mu damu, mu riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu risku da waɗanda suka shuɗe mu, wato dan ita tana ba da sakamakon da wata ibada ba ta badawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da haka wannan abu da muke yi a maulidi kan maraina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai gidanmu ya gaya mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, komai kankantar ta tana da amfani. Qalilu wudadil abdi fika safa'u, wa madhuka min da'il qulubi shifa'u, wa dhikruka ya khairal anami ganimatun, walil mubtagil ulya sanan wa sana'u. Wato ɗar ƙanƙanuwar ƙaunar bawa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ibrahim ya ce safa'u tsarki. Ko yaya bawa ya samu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu tsarki, ya samu arziki. Domin abin da za ta baka ita soyayyar manzon Allah, ai wani yana kawo shi watan maulidi ya kama Sai ta yi ai ba za a ba su lada ba, ai masu maulidi ba za a ba su lada ba. To shi ya ga mai dama dan lada muke maulidi, wahalalle ba wa ya ga masa maulidi muna yi lada? Mu maulidi ai na soyayyar manzo Allah muke yi. Ita kuma soyayyar manzo Allah sai masa aka yi lada ake bayarwa? Ya gaya mana ladan soyayya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba lada aka tsaya ba, ai ita ba man za a bil hasanati falahu asharu amsalha ba, ba ita bace. Ita soyayya mai iya take bayarwa, tarayya take baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ka san zama da manzon Allah ko aljanna bai fi shi daɗi ba, kuma aljanna ba dan da manzon Allah a ciki ba sallallahu alaihi wasallam, duk mai ido da kwalli da bai yi begen ya shiga aljanna ba, zai yi begen a kai shi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ubangidanmu ya gaya mana, wala zalti dalu fil zinani bi nurihi lama hanna nahawal qulbi kullu mubassiri. Ba don jin daɗi da hasken manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, duk mai ido da kwalli da aljanna ba ta burge shi ba, da bai yi burin a shigar da shi ba. Wani aka tambaye shi aka ce masa, da Allah gaya mana aljanna, su fanta mana irin abubuwan da suke cikin aljanna, ni'ima da waye da waye. Sai ta yi akwai manzon Allah a ciki sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ta kare ba. Sai da aka duk masoya su burin su zama tare da annabi. Kuma ƴan uwa mu gane wannan matafiyar tamu annabi ko sallallahu alaihi wasallam ita ce matafiyar sahabbai. Wallahi su ma ba aljanna ce gaban su, su ma annabi ne. Ai ina sahabin da ya zo ya zauna gaban annabi ya tsira mai ido ko manzo Allah ya dago ya ce masa, kai lafiya? Sai ya Rasulullah, ƙoshi nake da kallon ka, na san an je aljanna za a ɗaga darajar ka ne tare da annabawa, ni ba za a kai ni inda za a kai ka ba. To da haka na zo yanzu tun ka a raba mu, na zo nake ta kallon ka, nake ta kallon ka. Sai Allah ya saukar da man yuti Allah war rasula wa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Ashe sahabbai wato jin daɗi da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun san ya fiye musu aljanna. Wani ya zo shi ma ya ce, ya Rasulullah, almar'u yuhibbul qawma wa lam yalaqi. Mutum ne yake son mutane amma kuma bai risku da su a daraja ba. Aikin da yake yi bai kai nasu ba, da haka darajarsa ba zai kai tasu ba. Kamar yana so ya ce, ya Rasulullah, ni ne ina son ka, ni kuma aiki na bai kai naka ba, matsayi na bai kai naka ba. Wai ita soyayya ba ta da wani rana ne? Kamar tambayar kenan, amma sai ya yi ta a sakaye. Manzo Allah kuma ya gano me yake so ya faɗa, sai ya ba shi amsa, sai ta kwantar da hankalinka, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Da aka faɗi wannan, sai na Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, sai ta yi ba a taɓa faɗan bushara da ta faranta masa rai kamar faɗin manzo Allah mutum yana tare da wanda yake so ba. Mutum ba Anas ɗan Malik shekararsa 10 yana wa Annabi Muhammad hidima, amma duk baya kallon wannan hidimar. Iyama yayi mata tanadin soyayyar manzon Allah. Sai ya ce na san ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Abubakar, ina son Umar, ya ce zan zama tare da su ko ban yi aiki irin nasu ba. Ashe sahabbai ma ba wai salloli da su zakka da su azumi da hajji da sauran sadako ba ita suka yi wa kiyama tanadi ba, sun yi wa kiyama tanadin soyayyar manzo Allah ne. Dan haka ƴan uwa, abin da yasa na kawo mana wannan magana, wallahi azim kakka yadda wani ya ruɗe ka da wata da'awa ya raba ka da san annabi, ya nuna maka soyayyar manzo Allah ba wata aba ba ce, ya haɗa ka da cewa ai ga sallah nan, ga zakka nan, ga azumi, ga haji. Billahi azim, sallah da zakka da azumi da hajji in an je kiyama da su ake biyan bashi. Wanda duk ka cuta a ciki za a ɗiba a biya shi, haka annabi ya gaya mana a hadisi. Hadisin muflisu kuma hadisi ne sahihi. Ka zo da sallah cikakkiya, azumi cikakke, hajji cikakke, zakka cikakkiya, amma an yi rashin sa'a ka zagi wannan, ka daki wannan, ka zubda jinin wannan, ka ci dukiyar wannan, a ba wannan daga ladan sallolinka, a ba wannan. In aka tashi duk sallolin nan da zakkar da komai da su za a biyan bashi. In suka ƙare kuma ga shaura ba a gama biyan su bashi ba, to sai a ɗauko zunubansu a ɗora maka. Amma kai kana ganin za a yi biyan bashi da soyayya annabi ne? Ba mu ce a yi wasa da sallah ba. Ka riƙe sallah gam, amma kar ka dogara da ita. Ka riƙe sallah gam, kai sallah, kai azumi, kai dukkan ibadu, amma kar ka dogara da su. Wai ya sa kai sako-sako da riƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka riƙe soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita soyayyar abin da aka ce maka kana tare da wanda kake so. To da Allah in aka ce kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an zo karɓar rai, shi yasa kake ganin duk shugabannin mun nan kafin a ɗauki ransu sai sun ga manzon Allah, suna ganin annabi. To yanzu kai wanda yake ganin manzon Allah za a ɗauki ransa, kana da san zai ji zafin ɗaukar rai ne? An ga Annabi Yusuf ma aka dinga yanka hannu da wuƙa ba a ji zafi ba, balle ganin annabi sallallahu alaihi wasallam. A kabari kuma dama an je kabari yawa ake tambaya ne? Manzo Allah ake tambaya. Wa inna ma tus'aluna fi quburikum anni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai an je kabarin ku ni za a tambaye ku. Da ka mutu ana tashin ka, an binne ka, za a tashe ka, abinda za a ce maka ma taqulu fi hadha ar-rajul, me za ka faɗa cikin wannan mutum? Kawai sai ka ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To dama ka saba zuwa gurin maulidi, Allah na tuba, in ka dinga jawabi, huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'ana bil bayyinati wal huda fa amanna wa saddaqna. Haka zaka ga mala'iku, kana faɗa musu haka sai a ce nan saliman, kwanta a kabarin ka lafiya kalau, a buɗa ma kabarin ka gabar da yamma, kudu da arewa, a buɗa maka shi, a yawaita maka shi, a ce ga gidanka nan na aljanna, ka ga matanka na wurin tun a wannan lokacin. Shine ka ji Shehu Ibrahim yana cewa ladal qabri ma ma yus'alu al-abdu ankum fa qul khadimi wa shfa'ani bika iblis. Ya rasulullah, a kabari idan an zo ana tambayar bawa ku, ya rasulullah, ni ba zan yi magana ba, mala'ikun ka ce musu ni hadimin ka ne ya rasulullah. In an tashi kiyama kuma ya rasulullah a cece ni. Da haka mu ceton manzon Allah muke so, kuma so muke a ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ka'ida ta sufaye ɗan uwa, a gaban manzon Allah an faɗe ta, ya tabbata ta, ya tabbatar da ita. Wani sahabi ya ce yaushe za ta tashi kiyama? Mata sa'a ya rasulullah, wai yaushe za ta tashi kiyama? Sai manzon Allah ya ce ma adatta laha, me ka tana da kiyama? Ai shine gaskiyar magana da kake magana tashi kiyama, me ka tana dan mata? Sai ya ce ya rasulullah, ma adattu laha min kathiri salatin wala sawmin wala sadaqatin ko wala siyami, ban tanadar wa kiyama yawan sallah ko yawan azumi ko yawan sadaka ba. Wai ai yanzu mutanen nan ka gaya wa haka kace ba ka da yawan sallah, ba ka da yawan azumi, ba ka da yawan sadaka, yanzu nan za a yarda da kai. To amma me ya tanadin naka? Sai ya ce walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu. Wannan annabi Muhammad yake gaya sallallahu alaihi wasallam, ba wani ɓoye ɓoye. Ya rasulullah, ban da yawan sallah, ban da yawan azumi, ban da yawan sadaka, amma ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ne manzon Allah yake masa? Sai ta yi masa anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Kaga manzon Allah bai mai faɗa ba, sai kai kace baka da yawan sallah, baka da yawan sadaka, baka da a sai manzon Allah yake kana tare da wanda kake so, anta ma'a man ahabbta. To da Allah ɗan uwan tambaye mu, kana tare da Allah, kana tare da manzon Allah, me ka rasa? Ka rasa wani abu? Idan ka rasa manzon Allah, ka rasa Allah, ko me aka baka me ka samu? Babu, ba abin da ka samu. Amma in ka samu Allah, ka samu manzon Allah, ka samu komai. In ka rasa Allah, ka rasa manzon Allah, ka rasa komai. To soyayyar manzon Allah da ambatan Allah da Maulan Mushe Ibrahim ya haɗa mu da su, to su ne doshe, su ne abin da Bature yake cewa shortcut. Alaihi salatu llahi thumma salamuhu salatan turqina ila zikri wal hubbi. Wannan shine faida, salati da zai hauhawar da darajar mu zuwa ambatan Allah da kuma soyayyar manzon Allah. In ka samu biyun nan, zikiri, Allah ya ce fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku, ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambatona ne, ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, ina tare da bawana in yana ambatona. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kana zikiri kana tare da Allah, kana soyayyar manzon Allah kana tare da manzon Allah. In ka haɗa biyun nan ka samu komai. Wannan ita ce faida, wannan ita ce tafiyar Maulan Mushe da Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Muna roƙon Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro Allah ya masa albarka, Allah ya saka wa wanda suka shirya da alkhairi, wanda duk suka halarto na nesa da na kusa, Allah tabaraka wa ta'ala ya mai da su gida lafiya. Allah ya azurta mu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu rayu akai, mu mutu akai, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.